Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Ƙarfen ƙafa, kashi na 12. Ciki ciki ta amsa, lafiya ƙalau. Oh, don Allah ku daina magana, ku kallo nan. Magana Jidda ta sa su dubanta lokaci guda. Ai kuwa ta shiga hotuna ba ƙaƙƙautawa. Dan kanta Ramla ɗin ta ja baya, hakan ya sa Hilal kallon Jidda. Ya ishe mu haka, ke ɗin in kin soma biki san ki daina ba. Dai dariya, jiki a sanye take duban gefen Ramla. Ta soma tafiya da nufin barin gurin. La, anti ina zaki? Da ku hira ku, ni bari na je na ɗan zagaya. Dama akwai wata old school mate ita a nan, bari na ga ko zan ganta. Da wayo ta ja hannun Zara suka tafi suka bar su. Abin da tunanin ta ya bata da sauyin Ramla shine, sun samu saɓani da yayan nasu ne shi yasa ta sauya. Barinsu kaɗai zai sa su sako daga dokin fushin. Idan ba damuwa mu ɗan fita daga wajen hayaniyan nan please. Ta kalle shi, idanunsa sun kaɗa. Ko ma menene yau dai ta kai Hilal bango. Yanayinsa ya sa ta kasa yin musu, suka soma tafiya kamar ba sa so, har suka fice daga hall ɗin. Can parking space suka isa, ƙasan wata bishiya kan kujeru suka zauna. Duk kalaman da Hilal yake zuba mata na ban haƙuri da roƙonta da soyayyar shi a ranta, bata ma san yana yi ba. Hankalinta na ga ta hanyar da za su tattauna da Aliyu. Wannan ta sa ta dube shi. Za ka min wata alfarma? Ya ƙura mata idanu, sai ya murmusa. Babu abin da zaki nema a gurina ban miki ba. Ajiyar zuciya ta saki, ba kuma ta ji aranta cewa ya burge ta ba. Duk da cewar tana danne wani tausayi da ke taso mata, yana son mamaye zuciyarta. Ganin ta hakan ne daidai. Ka sa ya Munir ya ban wayata. Ka nuna masa yanzu komai ya wuce. Don Allah ka yi min wannan alfarma. Kamar ya ce mata sadda aka ƙwace ban san dalili ba. Bai kamata ya shiga tsakani ba, sai dai ya share. Zan san dabarar da zan yi a baki wayarki. Ga mamakinsa sai lokacin ya ga murmushinta. Na gode sosai. Wata ajiyar zuciya sauke game da miƙewa tsaye, don kan kishi ya ci gaba da nukurkusarsa. Ki jira ni ina zuwa. Bai jira amsa ta bai wuce. Ta bi shi da kallo. Kyakkyawa da shi. Zai burge kowace mace, amma ban da ita. Tana son tuna wani mugun abu da Hilal ya taɓa mata, sai dai babu ko ɗaya banda tarin alkhairai. To ya zan yi? Ban da iko da zuciyata. Ta furta a fili sa'ilin da idanunta suka cika da ƙwalla. Bata ji takunsa ba, sai wani kwali mai ƙyalli da ta gani. Ta dube shi, murmushi yake mai kama da yaƙi. Karɓa, kyauta ne a gare ki. Ina ƙara taya ki murna. Ta murmusa ita ma gami da karɓa. Na gode sosai. Mu je ko? Ina son zuwa wani wuri ne. Da amsa da to, daga nan suka koma ciki, ya haɗa kansu Jidda suka tafi. Jidda ta ji daɗin sauyin da ta gani a fuskar Ramla. Wannan yasa ta fahimci abin da take zargi a farko hakan ne, wato dai saɓani suka samu. Wai ni kam Rabi'atu, ina yi wa yaran nan daidai? Hukuncin da na yanke akan auren Ramlatu da wannan yaron, ban mata gata ba? Yadda yake magana muryarsa a karye, ya ɗarsa tausayinsa ba ɗan kaɗan ba a zuciyar Hajiya. Babu wani hukunci mai tsauri da ka taɓa yankewa abban yara. Kowane uba burinsa ‘yarsa ta auri kamalallen yaro mai kyakkyawan nasaba. Kuma alhamdulillah, yaron nan ya kai yadda ake so. Don Allah ka daina sa ranka wani tunani na daban har yana taɓa lafiyarka. Ya yi murmushi gami da ƙara rungumar matarsa. Aliyu da Ramla ke so, yaro ne mai kyakkyawan nasaba. Sai dai a iya bincike na yana shaye-shaye. An sanar da ni goyon kaka ne, ba wanda isa ya faɗa masa ya ji. Uwa uba bai wani zurfin karatun boko ba, balle kuma na addininsa. Ko da a ce na yi niyyar baiwa Ramlatu zaɓinta, ba zan iya ɗaukar ta na kai ta inda za ta yi baƙin jini ba. Ina son yarana, ina son su samu wanda zai kula min da su ko bayan ranmu. Me yasa Ramlatu ba za ta yi wa kanta faɗa ba? Tashin hankalin Hajiya dai ganin Abba ta yana hawaye, ita ma bata san sanda ta fara ba. Yaranmu ne, mu ke haifar su, sai dai ba mu haifo su da halinsu ba. Addu'a kawai ya kamata mu ci gaba da yi musu. Allah ya shirya mana su, ya ba mu ikon kula da amanarsu da ya damƙa mana. Sai dai haƙƙinsu ne su bi mu, haƙƙinsu ne su so abin da muke so. Mun taya su son abin da suke so. Me yasa su ba za su haƙura da son ransu ba su yi mana biyayya? Gani suke muna yin wani abu ba don muna son su ba. To ya zame? Addu'a ce dai. Ina tabbatar maka sai ta fi mu alfahari da wannan zaɓin insha Allah. Ta ƙara shi tana ci gaba da ɗauke mishi hawayen, ba tare da ta damu da nata da ke kwarara ba. Shi ma ya share mata yana murmushi gami da sumbata goshinta. Allah ya miki albarka.
Ina alfahari da dukkanin yaran da muka haifa. Ramlatu ma tausayi take bani. So tari dai idan ta aikata wani abin sai na cika da mamaki, kamar ba jininmu ba. Kar mu yi saɓo, addu'a mu tafi buƙata a yanzu. Suka ƙara murmusawa, cike da jin wani ɗaci a ƙasa ransu. Kafin suka hau tuna yadda lokacin iyayensu ake auren ‘ya, bata ko samu damar ganin mijin ba, kuma ta yi biyayya ta zauna. Ƙarshe suka tattara komai, suka ajiye a gefe suka fuskanci rayuwarsu. A satin biki aka kawo lefe da komai da ya kamata. Gyaran jiki sosai aka shirya yi wa Ramla. Mutanen Daura sun soma zuwa gidan. Yau ma tana zaune, wata gwaggwanta, ‘yar ɗan uwan mahaifinta daga Daura. Ta tasa ta a gaba da wani haɗin magani ta shanye. Dole ta kwankwaɗe ta miƙe ta bar gurin suna zolayarta. Kai tsaye wayarta ta ciro, wadda tuni Hilal ya sa aka damƙa mata. Aliyu ta yi ƙoƙarin nema a waya. Ba zato ta ji an zare waya a hannunta. Amra ce tsaye, fuska babu fara'a. Kar ki ce min har yanzu kina kiransa. Kwana 3 ya saura a saki a lalle Ramla. Ki ji tsoron Allah. Kar ya kasance har bayan aurenki zaki ci gaba da kula wannan mutumin. Tun soma magana take watsa mata wani banzan kallo kafin ta ja tsaki ta ƙwace wayarta. Ai an so hakan ta faru shi sa aka yi gangancin haɗa na aure da Hilal. Ba zan fasa ba. Na ce yanzu na fara Amra. Idan kin ga dama ki yi shiru, idan ma baki ga dama ba ki yi terere a dangi. Ta gifta ta wuce cikin banɗaki ta rufe. Ta san nan ne kaɗai wurin da za ta yi wayar sirri da Aliyu. Amra ko ta saba da irin wannan cin fuska da Ramla take mata akan Aliyu. Wannan yasa ta girgiza kai kawai tare da faɗin Allah ya kyauta. Daga nan kuma ta ɗauki ƙyallen anko, dan abin da ya maido ta ɗakin kenan. Za su fita kasuwa su siyo wasu mutanen Daura anko. Suna ja'ata ne za su yi mata rakiya, saboda bikin a nan gidan da suke kwana. Tana fitowa daga banɗaki ta ga Bilkisu zaune a gefen gado tana shayar da ‘yarta. Fuskar Bilkisu a ɗaure take dubanta. Ta kau da kai ita ma. Magana duniya ba ta ɓuya. Da na Bilkisu ta gane komai ta sanar da su Farida. Har ma can dangin Hilal sun soma ƙananan maganganu. Babansa ne ya tsawatar da abin ya kuma ce kar ya ƙara ji. Maman Hilal kuwa da ƙannansa tuni sun soma tsanan Ramla. Banda Hilal na gyara musu lamuran da kalamai. Da wutar da Bilkisu ke kunna mishi a gida ta janyo mishi fasa auren shi da Ramla. Sai dai mahaifinsa mutum ne mai magana ɗaya. Yadda ya dage akan babu wanda ya sai hana shi aura Hilal abin da yake so. Hakan ya kashe bakin kowa, sai ƙananan maganganu da ba a rasa a gurin mata. Ina wuni Anti Bilki? Ta gaishe ta ciki ciki, dan yanzu ba wani mutunci suke ba. Lafiya ƙalau Laila ta Majnun. Sanin cewa magana ta yaba mata yasa bata ce komai ba. Ni na rasa abin da Hilal ya gani ya makale miki, alhalin ke yanzu ba kya tashi. Wallahi ko mata huɗu yake so ya aura a lokaci guda zai yi. Amma da yadda Allah ko ya aure ki sai mun sa shi ya aure. Cewar Anti Bilki tana kwantar da Yasmin akan gado tana jijjiga ta dan tayi bacci. Ramla da ke shirin tayar da sallah ta dube ta rai a ɓace. To ko hakan za a yi? Ki tambaye shi wanda ya nace wani a tsakanina da shi. Na ce ba na so, ba na yi, wai dole ne? Ta ja tsaki, ta fice daga ɗakin zuwa can bayan gidan gurin wasu ciyayi ta zauna tana kuka. Ya ta kuwa Bilkisu ranar ma bata wuni a gidan kamar yadda ta yi niyya ba. Ta goya ita ta fice ba tare da ta sanar da mijinta ba. Duborin da ta je ta tayar a gidan sai Hilal game da kalaman Ramla, iyakar su matan ne kawai ya tsaya, don su ji da hadda kuka da takaici da tausayin yayansu. Ji suke kamar a fasa gaba ɗaya, sai dai ba su da ta cewa tunda iyaye maza sun tsawatar. Duk wata hidima da za a yi Abba ya ce a yi kafin a ɗaura aure. Dan a ce wasu ana ɗaura aure to fa ɗakinta za a miƙa ta. Shagulgulan koda sun yi armashi to ba su yi wa Ramla ba. Baƙin komai take gani. Dina Fati Hilal ya ce ya fasa ganin irin shirin da ‘yan uwansa ke yi na gasa Ramla magana a ranar. Shirin Ramla na nufin abubuwa da dama. Faɗin Hajiya bayan ɗaurin aure. Sadda Zulaiha ta bi ta sashen Abba don ta amso lafaya da Ramla ɗin za ta sa. Ni ma na yi mamakin yadda ta kwantar da kai ake bikin lafiya ba kamar yadda na zata ba. Amma kuma menene ita ta sani. Mijinta ne yanzu, idan ma ta wulaƙanta shi ita za ta kai kanta wuta. Cewar Zulaiha cikin halin ko in kula. Uwa ni kenan. Ku dinga zagayawa kuna mata faɗa. Ta ɗauki duniya da zafi, ta sauke. Ba ta ma son zancen. Da haka ta sungumi ɗan ƙaramin akwatin da aka zuba kayan da Ramla za ta yi amfani da su a ranar farko bayan kai ta gidan, kafin a kawo mata sauran akwatinta. Ta fice daga falon. Sai Hajiya ta tsinci kanta da kasa fita wurin ‘yan uwanta. Ta zauna ta yi shiru cikin tunani. Me ke tafiya a zuciyar yarinyar tata? Allah dai ya sa da gaske kike Ramla. Ta furta cikin faɗuwar gaba kafin ta yankura ta miƙe ta fita. Dogon hijabi ta saka akan leshin da ke jikinta. Ga ƙunshi da kitso an mata, kwalliyar fuskarta ta ƙara fito da kyawunta sosai. Ina zuwa? Cewar Hannatu ‘yar gwaggonsa Sa'adatu ta Daura. Murmushi ta ɗanyi.
Yanzu zan dawo. To ki sauri don Allah, yanzu za a zo a neme ki tunda an yi magariba. Ta ja guntun tsaki ta fice. Allah ya taimake ta ta fice bata haɗu da su Zulaiha ba. Malam Hassan ya fito daga ɗakin guga. Ɗaki ƙarami a gidan inda Malam Hassan ke musu gugar kaya. Na'am. Ta ɗan waiga, sai kuma ta yi shiru sanadin wasu da suka zo za su wuce. Ta kau da fuska har suka fita, da sauri ta dube shi. Ya ake ciki? Cikin rashin gaskiya ya kalli jama'a kafin ya bata amsa. Bayan gidan na ajiye, na tabbatar miki babu wanda zai kawo komai don kusa da inji ne. Ta yi murmushi, na gode. Daga nan ta ɗaga zani ta fiddo kuɗi masu yawa a ƙulle a leda ta miƙa masa. Abin da kake zargi ba shi zai faru ba, kamar yadda na rantse maka. Barazana ce kawai. Ya yi murmushi ya gyaɗa kai. Shi ko menene ba damuwarsa ba ce tunda ya ji dumus. Hankali kwance ta koma ciki, suka yi kicibis da Zulaiha. Ina kika je? Ta yi murmushi. Shikenan kuma ba ni da damar da zan yawata a cikin gidanmu? Nan da awa kaɗan zaki bar gidan zuwa naki gidan ke ma. Faɗin wata abokiyar wasansa Asabe. Aka yi dariya. Ita kuwa ta shige don kauce kaifaffen idanun Zulaiha da ke kanta, don kallon tsantsar rashin yadda take mata. Aka kammala shirin kai ta gidan miji. Abba ya ce aje, zai je har gidan washe gari ya mata nashi faɗa. Hajiya kuwa ta ce wanda ya yinta ma da gwagwaninta suka yi mata ya wadatar. Saura ku yafe mata, cewar Dije abokiyar zaman Hajja. Daga Abba Hajiya suka ce sun yafe mata duniya da lahira. Tana kuka aka tafi da ita gidan Hilal, gidan da take mishi kallon wuta. Aka watse aka barta. Jikin Amra a sanyaye, ta ƙara juya ta dube ta da lulluɓi har lokacin. Dawowa baya tai tana hawaye, ta lalubo hannunta ta riƙe. Na san ki Ramla, baki fiye cire abu a ranki da wuri ba. Na san ki kamar yunwa cikina. Ki ji tsoron Allah. Ki ji tsoron Allah. A hankali ta ji Ramla ta zare hannunta daga nata. Amra mu je suna jiran mu. Faɗin Maryam da ta leƙo. Amra ta miƙe tana kallon Ramla. Kafin kuma a sanye ta juya ta fita, bisa gargaɗin Abba da ya ce baya son a bar mutum ko ɗaya da zimmar waya tsaya siyan baki. Kamar jira take ta bar jin motsin kowa a gidan. Ta buɗe lullufin lafaya gaba ɗaya ta fito. Babu kowa kamar yadda ta zata. Bata damu da dukiyar da aka zuba a gidan ba, bai ishe ta kallo ba. Hakan yasa a gaggauce ta fita. Komai da sauri take yi, tana ƙara wagen ƙofa, har ta zagaya bayan gidan. Nan ta iske baƙar leda da ta tabbatar shine saƙonta. Ta ɗauka ta jijjiga, sannan ta murmusa. Ledar ta cire, ta ɗauki saƙon zuwa ciki, ta adana a ƙarƙashin gadonta ta zauna. Komai zai zo ƙarshe a yau. Daga yanzu babu wanda zai ƙara tada hankalina akan Hilal. Babu shi. Ta furta a fili. Ƙara buɗe gate ɗin da ta ji ne sanya ta warware ɗan kwalinta. Ta yi wurgi da ribbons ɗinta gefe. Idanunta ko kallo ɗaya za ka yi masa ka gane irin kukan da ta ci. Yau ko ni ko kai Hilal, ta ƙara faɗi. Kallo ɗaya za ka yi mishi ka hango annashuwa a zuciyarsa. A jikinsa yake jin komai ya zo ƙarshe. A jikinsa yake jin ya samu soyayyar Ramla da yarda Allah. Sai dai bai san me yasa ƙirjinsa ya bugu bayan ya faka motarsa ya fito ba. Ya ɗan yi shiru yana kallon ƙofar gidan. Bai jima da rabuwa da babban amininsa Ma'aruf ba. Sosai ya bashi shawarwarin da suka dace game da zamansa da Ramla. Kuma ya ɗauka 100%. Ya kalli sama, walƙiya ake yi sosai ga hadari. A hankali ya sauke ajiyar zuciya sannan ya tunkari cikin gidan. Ya rufe ƙofar falon sannan ya ƙaraso ciki da sallama. Falon ya tsaya ya ƙare wa kallo. Ɗakin amarya kam ya yi kyau iyakar kyau. Abu ɗaya ne idan ya tuno yakan dusashe farin cikinsa, sai dai kuma ƙarfin gwiwar da ya samu daga amininsa shi ya rinjayi komai, har ya sa shi ya nufi hanyar ɗakinta da sallama. Bai san gayya abokai da sunan rakiyar ango. Ya cika da mamakin rashin ganin ta zaune a kan gado kamar yadda ya zama al'adan aure. Ramla! Ya kira da tattausan murya yana ƙara shigowa ɗakin. To, ya ƙara faɗi ganin farar lafayarta da ɗan kwalinta a yashi a kan gadon. Hanyar ban ɗaki ya kalla, kai tsaye shiga bayan ya aje babbar riga da hularsa a kan gadon. Nan ma wayan, sai tashin ƙamshin turaren wutan da aka sa da ƙyallin fararen tiles da ke kashe mai ido. Gani nan, sautin muryarta a sama. Hakan ya sa shi juyowa da sauri yana kallon ta baki sake. Ya kai duba ga jarkar da ke hannunta na hagu da kuma ashana da ke riƙe a ɗaya hannun nata. Tana tsaye a tsakiyar ɗakin. Kallo ɗaya za ka yi wa idanunta ka san ta ci kuka ba ɗan kaɗan ba. Tana tsaye, amma jan majina take. Ga wasu hawaye da ke ƙara sauka a kan fuskarta. Ramla, me haka? Ya furta cikin nuna dakiya, sai dai zuciyarsa kamar za ta fasa ƙirjinsa ta fito, tsabar tashin hankali. Duban tsana take mishi. Ka fi ni sanin mene hakan Hilal, tunda ka ce kai a lalle sai ka zauna da ni. Na ce ba na son ka, Na fasa aurenka, amma ka tirsasa lalle sai da aka aura maka ni. Dole ne? A farko waye min dole? Ba ni na kawo ka gidanmu na nuna ina son ka ba? To na fasa, na fasa, ba na son ka, amma ka nuna kai maye ne. Kafin ka cinye ni, ni zan so ma kashe ka, domin ni rayuwata ta ƙare tunda har aka aura min aure da mutumin da na tsana. Muddin baka sake ni ba wallahi ina maka rantsuwa da makagin dare da rana, yanzu ba an jima ba. Zan watsa fetur ɗin nan kuma in kyasta mana ashana duk mu mutu gaba ɗaya. Kar kai tunanin guduwa domin na rufe ko ina a gidan nan. Na rufe ɗakuna. Tunda ta soma magana ya ƙura mata ido. Mamaki da baƙin ciki suka cika zuciyarsa. Bai taɓa kaiwa ƙololuwar ɓacin rai bisa yadda take mashi ba irin yau. Bai kuma taɓa zaton za ta aikata makamancin haka ba. Ramla, yau soyayya ce ta koma ƙiyayya? Dama ƙiyayya ta yi zafi har haka? Kin manta Hilal? Kin man? Bai ƙarasa bai ga ta ɓalle marfin jarka ta hau watsa kalanzira a tsakar ɗakin har ma da bangwaye. Bata ko damu da yadda yake jiƙa riga da hannunta ba. Cak ta ji ya riƙe hannuwanta wanda ya sanadin faɗuwar jarka a ƙasa. Idanunta sun kaɗa saboda tsananin tashin hankali da ɓacin rai. Ganin yadda take kicikicin ƙwatar kanta ya sanya shi watsi da hannun, har hakan ya sanadiyar faɗuwar ta ƙasa. Har lokacin bata bar kuka ba. Ganin tana ƙoƙarin ƙyasta ashanar ya sa ƙafa ya buge hannun. Ashanar ta faɗi ƙasa. Durƙusa ya saitinta. Ba sai kin kai ga kashe mu ba. Ki je ki auri duk wanda kike so. Ni Hilal na sake ki. Sai dai ki sani, idan har da haƙƙina, Allah zai min sakayya. Shakka babu kin yi min butulci, kin tarwatsa dukkanin farin ciki na. Kai can wannan rana. Daga haka ya miƙe yana kallon yadda take dariya tana share hawayen fuskarta. Ya juya saboda kallonta ma ƙara ɓata masa rai yake. Shakka babu mai haƙuri bai iya fushi ba. Ina za ka? Ai da saura. Bai yi niyyar tsayawa ba, sai dai dole ya tsaya, jin ya murɗa ƙofar amma ko gezau. Jakar hannunta ta nufa ta fito da wani ɗan ƙaramin memo na aurensu da aka yi. A take ta yage bangon ta yar a ƙasa. Ya bi bangon da kallo. Hotonsu ne. Bai komance ranar da za a yi hoton sai da ta gasa mishi maganganu masu zafi ba. Sai dai haka nan ya danne ya shanye. Kallanta kawai yake yana ƙara mamakin yadda so ya koma ƙi. Ramla da a baya zai iya buga ƙirji ya ce ta fi son sa kan yadda yake son ta. Yau ita ce ta juya masa baya, lokaci guda. Bai ɗauka abin zai biyo har cikin aurensu ba. Ba kyawunta ne ko diri ya ruɗe shi ba. Ƙaunarta yake da zuciya ɗaya. Da a ce ɗayan biyu da ya lissafa ne. Ba zai rabu da ita ba, ba tare da ya goga mata taban da har ta mutu ba za ta mance ba. Bai kuma manta yadda ummansa ta ɓata masa rai ba, duk akan yana ce sai ya aure ta. Tunanin me kake? Karɓa ka rubuta min a rubuce. Da daɗin muryarta da a yanzu ta zama kamar ta zakanya a kunnensa ta katse shi. Ya karɓa yana kallon ƙwayar idonta. Ta yi amfani da wannan damar ta harare shi, ta tsuke baki gami da kau da kai. Shi kuma ya mai da kai ga takardar, yana kammala ta karɓa. Bakinsa na rawa ce ban mukullin. Bata ko kalle shi ba ta ciro mukullin cikin riga ta miƙa masa. Ya karɓa da sauri ya buɗe ƙofar ya fice zuwa falo. A gaggauce ta miƙe ta zura hijabinta dogo na sallah da aka ɗauko mata, ta ɗauki jakarta ta fito. Yana zaune a falo ya dafe kansa da hannuwa biyu yana fidda hawaye, ƙirjinsa na suya. Bata ko kalle shi ba ta fita. Burinta ya cika. Duk abin da ya faru, ka so faruwarsa. Ta furta a fili kuma a hankali, sa'ilin da take share hawayen fuskarta. Tana tafe tana share hawaye, ga wata irin iska da ake yi da walƙiya. Allah ya taimake ta ta samu abin hawa, kai tsaye gidansu ta nufa. Ta yadda idan ma kashe ta za a yi ayi, su kashe ta ko menene ma su yi mata. Amma ita kan ba za ta iya zama a gidan Hilal da sunan mijinta, kuma a waje tana cin amanar mijin aurenta na sunna ba. Ba za ta iya wannan munafuncin ba, dan ta san ƙarshen abin da soyayyar Aliyu da auren Hilal zai jawo mata kenan. Abba ya dubi Hajiya da murmushi akan fuskarsa. Yau ina cike da farin ciki. Na kashe matsalar Ramlatu. Fata na dai yanzu Allah ya sa ta zauna lafiya da mijinta. Hajiya da ke kakkaɗe shimfiɗa ta yi murmushin yaƙe, har lokacin ita dai hankalinta bai kwanta ba, san ba ta da wata nutsuwa. Amin. Ba tare da ta kalli abin ba, ta ci gaba da aikinta. Ya sa hannu ya riƙo hannunta, hakan ya dakatar da ita ta dube shi. Tsoro, fargaba, su yi hango a ƙwayar idanta. Ya aka yi? Ashe ba za ki fawwala Allah komai ba? Ki bar tunanin wani abu aka san alheri. Ta gyaɗa kai kawai tana jin saukar ruwan hawaye. Hayaniyar da suka jiyo na mutanen gida ne ya sa su kallon juna cike da rashin fahimta. Me ya faru? Faɗin abin hankali a ɗan tashe. Hajiya ko kirjinta ne ya shiga bugu fiye da baya. Da hanzari suka fito suka nufi babban falon gidan na Hajiya. Tana tsaye jikinta sharkaf sakamakon ruwan da ya mata duka a cikin adaidaita sahu. Kuka take, yayin da taron dangin uwa da uba suke neman ba'asi hankali tashe.
Hajiya koji ta yi jiri na shirin kayar da ita. Hakan yasa ta samu ta zauna akan kujera tana salati. Ya isa haka! Tsawar da Abba ya daka cike da ƙarfin hali don shi ma jikinsa rawa yake, shi ya katse su duka. Kai tsaye ƙarasa ga Ramla ya kama hannunta suka nufi ɓangarensa. Irin su Zulaiha da Amra da suka san komai dangane da auren, kuka kawai suke, sanin cewa koma menene Ramla ta shuka wata tsiyar. Daina kuka Ramlatu, ya isa, ya isa. Faɗa min me ke faruwa. A hankali ta ciro takarda daga jakarta, jikinta babu inda baya rawa ta miƙa Abba. Don son ka da annabin rahama sallallahu alaihi wasallam Abba ka yafe min. Ba zan iya zama da Hilal ba. Ta furta tana shesheka kuka sosai. Abban ya fi ta shiga tashin hankali, ya fi ta shiga ruɗu. Hannunsa rawa kawai yake, kirjinsa zafi yake. Yana jin ina ma mutuwa ta tadda shi tun kafin ya haifi ya kamar Ramla. Daidai lokacin da Hajiya ta turo ƙofar ta shigo. Wace irin ya na haifa? Rabi'atu, wace irin ya kika haifa min? Anya ba a yi min musanya asibiti ba? Dan ina mamakin kasancewar Ramlatu jini na. Ta riga ta gane ba a hayyacinsa yake ba. Ta san ɓacin rai ne. Ta ƙaraso sosai gwiwa a sanyaye, ta karɓi takardar da Hilal ya rubuta sakin. Na saki Ramlatu saki ɗaya bisa tursasawarta. Allah ya zaɓa min wacce ta fiye min ita alkhairi. Ita ma ya bata abin da take so. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.